Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin cigaban labarinmu da muke gabatar muku da shi mai suna Wata Fitsara. Wanda marubuciya Fadila Lamiɗo ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda da taimakonsa ta isa bayin bayan ta gama ya rako ta suka dawo. Sosai yake jin tana kular da shi. Zuciyarsa zafi take sosai yayin da idonsa ya yi jawur. Lallai yau yana da buƙatar ya zazzage damuwarsa ko ya huta da abin da ke cin ransa. Duk lokacin da ya yi tunanin zazzage damuwarsa, Khadija yake tunowa. A zuciyarsa ya ce ya kamata ta fahimci yarinyar nan na gana min azaba. Kallon Samha ya yi saboda fushin da ya yi da ita ba zai iya duba ta ba. Bare har ya san wani irin magani zai bata. Ƙofa ya nufa yana faɗin, "Ki shiga ki sanya hijabi, zan turo a kawo miki magani." Wucewa ya ba tare da ya juyo ba, cikin fushi sosai ya figi motar. Hawaye ya ji masu zafi suna zubo mishi, a fili ya fara faɗin, "Ni wai wani irin mutum ne da zan tsaya 'yar mitsitsiyar yarinya na yin yadda ta ga dama da ni? Haƙƙin nawa ma sai dai a san mun ko na ƙwata da ƙarfin tsiya. Da a ce ba Khadija ba ce ta haifi yarinyar nan, da zan ɗauki mummunan mataki a kanta. Amma ko yanzu ɗin ba zan bar ta ba, aure zan yi da gaggawa." Samha na ganin fitar Ahmad ta miƙe tana share hawaye, ta zura hijabinta tana dafa bango ta fito a gidan. Ko waya bata ɗauka ba, direba ta samu ta ce ya kai ta gidan baba. Ko da ta zauna cikin motar, jikinta babu inda baya ciwo, ga wani mugun tashin zuciya da take ji. Ahmad zaune a ofis ɗinsa ya kasa komai, idonsa kamar garwashin wuta. Ya saki wancan ya kama wancan, wayarsa ce ta yi ƙara yayin da ya sa wayar a kunnensa. Jim ya yi sannan ya ce, "Ba ta nan, ina ta je?" Jim ya yi sannan ya kashe wayar tare da fara daddanna wayar cikin sauri. Direba ya kira cikin tsananin ɓacin rai ya ce, "Ina ka kai min mata?" Cikin tsawa ya ce, "Dakata, dakata, ka taɓa ganin ta fita daga gida ita ɗaya? Ko na taɓa sa ka ka kai ta wani waje?" Katse wayar ya yi sannan ya miƙe cikin tsananin fushi. Gaba ɗaya kayan da ke kan teburinsa sai da ya watsi da su tare da buga tebur ɗin. Ya tafi can nesa da shi sannan ya fito a fusace. Karo suka yi da Galadima, a rikice ya ce, "Me yake faruwa ne?" Leƙo ofis ɗin ya komai a watse, juyawa ya kalli Ahmad, cikin gudu ya bi shi. "Ina za ka?" Hankaɗe Galadima ya yi sannan ya shiga mota ya zauna. Galadima ma zagayowa ya shi ma ya shiga ya zauna. Yana mai bin Ahmad da kallo, tunda yake bai taɓa ganin fushin Ahmad irin haka ba. Kallonsa ya ta yi yayin da ya ga ya shiga unguwar su Khadija. Tun kafin Sama ta sauka a cikin motar take kwarara amai, don haka sai da direban ya jira ta huta sannan ta fita cikin motar. Ruwa ya nema ya wanke wajen sannan ya koma gida. Ko da Sama ta shiga gidan, kanta tsaye ta wuce ɗakin Khadija, sai dai babu kowa a ɗakin. Sanadiyar aman da ta yi ta yi, miyau ne cike a bakinta, kwanciya ta yi a tsakiyar ɗakin tana hawaye. Sosai gaban Khadija ya faɗi ganin Sama ya sha a tsakar ɗakin, ga amai nan a gefenta kuma sai ganshekar kuka take. Cikin kaɗuwa sosai ta ce, "Ke da wa, Samha?" Bakinta cike da yawu ta ce, "Ni ɗaya." Cikin sauri ta fita a ɗakin, zuwa can sai ga ta tare da Inna da kuma Inna Yalwa. Ɗaga ta suka yi suna faɗin, "Babu lafiya Fatima, me ya haka?" Gyara gurin suka shiga yi sannan suka haɗa mata ruwan wanka. Bayan ta fito, rigar Khadija ta saka doguwa wadda ta ɗan yi mata yawa. Gadon Khadija ta kwanta daidai lokacin da Inna ta ce, "Ke Fati, ina Ahmad ɗin?" Sabon kuka ta ɓarke da shi tare da ƙudindine kanta. Inna Yalwa ce ta kalli Sama ta ce, "Ku rabu da yarinyar nan ta huta. Ba fa ƙalau take ba, akwai alamun shigar ciki a tattare da ita." "Na shiga uku," Khadija ta faɗa yayin da su Inna suka mai da hankalinsu kanta. "Ban gane kin shiga uku ba." Kawar da kai ta cikin tsananin fargaba tare da mamaki ta ce, "Inna, abin ne ya ban mamaki, Sama ce da ciki?" "Iye mana, so kike ta zama haka? Ai ma ta jima a hakan." A cikin ranta ta ce, "Cabɗi," a fili kuwa cewa ta yi, "Allah ya kawo, Allah ya kawo mu." Dariya Inna Yalwa ta yi sannan ta juya tana faɗin, "Ko tantama wannan yarinyar ciki ne da ita." Juyawa ita ma Inna ta yi tana faɗin, "Bari in nemar mata abin da za ta ci."
Tsaye Khadija ta yi a bakin gadon tana ƙarewa Sama kallo, a fili take faɗin ikon Allah sai kallo. Kallon Sama ta yi sosai sannan ta tuna Ahmad, ta ce a cikin ranta, yanzu banda ikon Allah waye isa ya haka, wai Sama ce ke da cikin Ahmad. Sosai jikinta ya sanyi, cikin ‘yar siririyar muryarta ta ce, Sama, tashi ki koma ɗakin Inna ki kwanta. Cikin muryar kuka ta ce, ni na fi son nan. Bata ida rufe baki ba suka ji an shigo ɗakin a fusace. Gani kawai ta yi an finciko Sama da ke kan gadon kamar wata kaza. Ba tare da ta tsaya duba ko waye ba ta sa hannunta ta riƙe ta. Ƙarar mari ta ji ya sauka. Don haka ta ɗaga kanta suka yi ido biyu da Ahmad yana riƙe gam da hannun Sama, yayin da ɗayan yake riƙe a hannun Khadija. Sake ta, Khadija ta faɗa tana kallon cikin idon Ahmad. Cikin jan ido ya ce, kin san abin da ta min ne? Ko ma me ta maka ka yi haƙuri, ba ta da lafiya. Zame hannunsa ya yi sannan ya juya ya fita, karo suka ci da Galadima. Cikin harara ya ce, amma Ahmad ba ka jin magana. Hannu kawai Ahmad ya ɗaga mishi sannan ya fita daga gidan. Bayan shi ya bi ko kafin ma ya fita har ya bar layin gaba ɗaya. Kwana 3 Sama ta yi a gidan, Ahmad bai sake dawowa ba, kuma ko waya bai yi ba. Wannan abin ya ɗaga hankalin kowa a gidan, musamman Khadija, domin ta san fushi yake da Sama. Tunda ta zo gidan ciwon ta ƙara gaba-gaba yake kullum, tsirfar yau daban na gobe daban. Kuka ta ji Sama na yi, cikin tsawa ta ce, menene? Ni ƙafafuwa na ciwo suke min. Umma, don Allah ki matsa min. Zama ta yi bakin gadon ta kama ƙafarta tana matsawa take faɗin, mijinki ya fushi da ke, bai dawo ba har yau, ya kamata ki kira shi a waya. Nan da nan hankalin Sama ya tashi, nan ta fara hawaye. Kallon ta Khadija ce ta ce, wai me ya haɗa ku? Ni babu ruwana da shi Umma, dan ma ya samu na zauna sai ya ta min wani masifa, wai har da wani wai aure zai ƙara, wallahi ni ma ba zan zauna ba. Tsaki Khadija ta ja sannan ta ce, ba ki da hankali Sama, ba ki gyara halinki ba ko? Umma, shi ne yake tsokana ta fa. Ƙarya kike Sama, na san halinsa fiye da tunaninki, ke ma kuma na san halinki. Na san ba zai tsokane ki faɗa ba, sai dai tsarinsa ya miki tsauri. Kuma duk tsaurin da zai miki dole ki bi shi. Yanzu ki kira shi cikin waya ki ba shi haƙuri. Ni babu ruwana. Ni babu ruwana, gashi na ga alama so kike ki dinga goga min kashin kaji. Da kin tattaro rigimar ki sai ki yo min nan, kuma ki maƙale a nan. A zo a dame ni da fitsara. Ki kira shi na ce. Kira ta yi har ta gaji ba a ɗaga ba, wayarta ta miƙa mata, kira shi da tawa. Ɗauka ya yi cikin bugu na uku, a hankali ta ce, ina kwana? Kamar ba zai amsa ba sai kuma ya ce, lafiya lau, ya mamanki? Lafiya lau. Jim ya yi sannan ya ce, to yaya aka yi? Ina ta kiranka da wayata ba ka ɗaga ba. Me za ki ce min? Ke da kike gudu na? Kuma kika gudu kika bar ni, kina neman ki maida ni mahaukaci a titi? Ai ga ki ga mamanki, ki yi zaman ki, duk ranar da kika shirya ki kira ni na ɗauke ki. Katse kiran yayi yayin da Sama ta ji ba daɗi. Ajiye wayar ta zuwa can ta ga fitar Khadija. Ta sake ɗauka ta kira shi, yana ɗagawa ta ce, Uncle, ka yi haƙuri ka ji, na ji, sai an jima. Katse kiran ya sake yi, ganin haka hankalinta ya tashi sosai. Tsintar kanta ta yi da kiran Hajja, cikin kuka take gaya mata tana gidan baba, kwana 3 kenan ba ta da lafiya. Cikin kaɗuwa sosai ta ce, kuma ko ɗazun Ahmad ya shigo gidan nan bai gaya min ba, duk da dai cikin damuwa na gan shi. Misalin ƙarfe 2 Hajja da Anti Saude suka zo a ɗakin Khadija suka samu Sama, tana ganin ta ta ce, masha Allah, ina ‘yata? Yaro yana inna. Masha Allah, ina ‘yata? Yaron nan inna bai gaya min wannan abun farin cikin ba, ashe dai zan ga wannan rana. Langaɓewa Sama ta yi jikin Hajja tana faɗin, ai fushi yake yi da ni Hajja, ko zuwa ma bai yi ba. Bari ni da shi Sama, ai ba a fushi da mara lafiya. Wuni suka yi har yamma sannan suka wuce gida. A daren ranar Ahmad ya zo yanayin shi kamar mara lafiya, Khadija ya gaidar sannan ya juya ya ce wa Sama, ya jikin? Amsawa ta yi. Ledojin da ya shigo da su ya ƙara matsowa da shi sannan ya miƙe yana faɗin, sai da safe, tsaya ka tafi da ita, cewar Khadija. Ɗan juyowa ya yi kaɗan sannan ya ce, ki bar ta, ai ta fi son zama wajenki. Ban gane ta fi son zama guna ba. Ni kar ku sa ni a cikin zancen ku. Idan ba kana nufi na da wata masifa ba, ka ɗauki matarka ku tafi. Ki bar ta a nan, ni na gaji. Rintsa ido ta cike da ɓacin rai sannan ta ce, Ahmad, Ka ɗauke ta ku wuce, kar ka bar min ita a nan. Idan har kana son ka nuna fushinka akan wani abu da ta maka, ai sai ka kai ta gidan ubanta. Jim ya yi sannan ya dawo ya zauna, ita ma sama hankalinta tashi yayi. Ganin Uncle Ahmad da ummanta kowa cikin fushi. Bayan ya zauna ya ce, ni ai nan ɗin ma ba ni na kawo ta ba, ita ta kawo kanta. Na gaji da bin yarinyar nan tana wulaƙanta ni, ta gara ni nan ta gara ni can. A kan mu aka fara aure da za ta dinga wulaƙanta ni? Tsintar kaina kawai ne a cikin wannan rayuwar, ba ni na saka kaina ba. Kuma da mutum na da ikon goge abin da yake so cikin zuciyarsa, da tuni na goge Fatima. Ni ba yaro ba ne, na san abin da nake. Cikin tsananin ɓacin rai yake magana yayin da jikin Khadija ya yi sanyi sosai. Ci gaba ya yi da faɗin, yanzu ba auren ba ne a gabanta. Son zama tare da ke, ba son zama take tare da ke ba, ta zauna ɗin. Duk ranar da ta gaji sai ta lalubo ni. Miƙewa ya har ya fita a ɗakin ta ce, yanzu wannan maganganun da kake yi da wa kake yi? Ni ko kwa Samha? Ni da ita nake yi ba da ke ba. To ka zo ka tafi da matarka, ni babu ruwana. Zan dawo da daddare. Ya faɗa sannan ya juya ya fita. Yana fita Khadija ta kalli Sama ta ce, kina son ki ga ɓacin raina Samha? Wallahi Umma ba abin da nake masa. Rufe min baki. Na san yanzu haka akan irin waccan matsalar ne da ya zo da ita kwanaki. Ba za ki bari ba ko? To bari ki ji. Daga yau ba ni ba ki sai ranar da kika daidaita da mijinki. Sannan daga yau kar ki sake fita daga cikin gidanki ba tare da izinin mijinki ba, ko da kuwa gidan Hajja ne. Na lura da ke kina da taurin kai. Cizo ɗin ma idan kika ƙara cizon mijinki, Allah ya isa ban yafe miki ba. Ni ba na cizon shi fa. Dalla rufe min baki. Yanzu zargin shi ne nake zuga ki, shi yasa ya bar ki a nan tun bayan auren nan. Na taɓa ce miki kar ki zauna da shi? Kai sama ta girgiza. To me yasa kike nuna ba za ki yi ba? Cikin kuka ta ce, Umma ai to ba dan Allah yake so na ba. In ji waye ne ya gaya miki? Cikin kwalkwal da ita ta ce, ai dan kawai ya baki haushi ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta faɗa sannan ta ce, Samha baki fahimce ni ba ne lokacin. Lokacin ba na ƙaunar auren ne ko kaɗan, amma tun bayan auren kin ji na ce miki kar ki zauna? Na ƙi auren ne lokacin saboda wani ra'ayi nawa, yanzu dai na ce ki bar maganar. Umma cewa fa kika yi ne miki rashin kunya kuma kika ce ba ruwanki da auren. Idan da na ce ba ruwana da auren, yanzu akwai ruwana da shi. Na lura kafiya gare ki kuma duk faɗan da na yi miki wancan karan baki ji ba. Da alama har yanzu kina cizon shi. Ni ba na wani cizon shi fa. Dan rufa min baki tunda ke kunnen ki na ƙashi ne. Daga yau idan kika ƙara, Allah ya isa sama. Kina jin maganganun da yake faɗa ɗazun. Gani yake ni nake zuga ki, ki daina tuna komai ki zauna lafiya, ni babu ruwana. Na san in dai dan ta shi ne ba zai yi faɗa ba. Na san ɗan ra'ayi ne wannan, ba zai zama matsala ba, a ƙarƙashinsa kike. Dole ki bi shi. Na gaya miki babu ruwana. Hawaye sama take sharewa sannan ta juya ta kwanta tana mai share hawaye. Ita ma Khadija miƙewa ta yi yayin da ta ji muryar sama ta ce, Umma, na'am, mene kuma? Ranar nan da muka je gidan Abba na, anti bata nan, shi kaɗai ne a gidan. Limshe ido Khadija ta yi zuwa can ta ce, Allah sarki. Shiru suka yi zuwa can sama ta sake cewa, Umma, na'am. Sai ya bani tausayi, na san kuma rabuwa suka yi. Gudun kar ta sake faɗin wata magana ta sake cewa, Allah sarki, Umma, da ma dai ki koma gidan kawai. Samha, ba na son surutu, ki tashi ki fara shiryawa. Ai zan shirya Umma, kin ga ke ma ke ɗaya, Abba na ma shi kaɗai ne, idan kika koma zai fi ai. Samha, wallahi zan mare ki tunda a kanki nake, ki ɗauke ni ki kai ni, mara kunya kawai. Shiru Samha ta yi cikin ɓacin rai zuwa can ta fara kuka sosai, take son su koma da aurensu. Musamman yanzu da ta ga babu kowa a gidan. Tun daga lokacin ba ta sake yi wa Khadija magana ba, da ta shigo take ɗauke kanta, abin dariya ya soma bawa Khadija. Misalin 4 na yamma jikin Samha ya mata sauƙi, na haka ta fito tsakar gidan inda duk aka taru ana hira, ciki har da Khadija, yayin da wasu labaran da dama Khadija ce ke badawa, yayin da ake ta kwasar dariya. Ƙin yin dariyar Sama ta duk da cewa hirar na bata dariya. Wani yaro ne ya sallama wai ana sallama da Hadiza. Cikin sauri Sama ta ce, babu Hadiza a nan gidan. Gaba ɗaya juyowa aka yi ana kallon Sama da ta ɗaure fuska. Inna ce ta ce, yaya za ki ce babu ita a gidan? Uwar taki kika manta sunanta? Yaron ne ya sake dawowa ya sake cewa wai Khadija ya ce.
Kai, dalla ka je ka ce ta yi aure ba ta nan. Sama ta sake faɗi tana mai turo baki. Dariya mutanen da ke wajen suka fara yayin da ta kawar da kanta can gefe ta ƙi dariyar. Khadija kuwa kasa motsawa ta yi. Inna ce ta ce, "Ke kuma kina ji ana cewa kin yi aure?" Miƙewa ta ce, "Ina jin ta Inna, ai uwata ce ina ga." Hararar Sama ta sannan ta shige ɗakinta ta kwanta. Ita ko Sama ƙin komawa ɗakin Khadija ta sai can dare Ahmad ya shigo ɗakin Khadija ya nufa. Dan zatonsa tana can, sallama ya yi a bakin ƙofar. A hankali Khadija ta ce tana gurin Inna. To ya ce sannan ya ɗan tsaya ya jim. Zan iya shigowa? I ta ce a hankali. Shigowa ya zauna sannan ya gaida ta. Lafiya? Kawai ta ce. Kamar yadda ta saba, lafiya ta ce kamar yadda ta saba. Sannan ya ce, na dawo in tafi da ita, amma don Allah ki mata faɗa kafin mu tafi. Wallahi ina cikin matsala sosai da ita. Ku je na mata faɗa. Kansa a ƙasa ya ce ki yi haƙuri don Allah. Ki yi haƙuri dai don Allah ki mata. Kawar da kanta ta yi can gefe yayin da ya kira Sama a waya cikin ƙanƙanin lokaci ta iso. Hijabinta ta ɗauka cikin sanyin jiki ta sanya. Tabbatarwar da Khadija ta yi jira yake yi ya ji ta ce, jira yake yi ya ji ta ce wani abu ya sa ta faɗin. Kin dai ji abin da na faɗa miki ko? Cikin yamutsa fuska ta ɗaga kanta. Kawar da kai Khadija ta yi sannan ta ce shikenan sai da safe. Har ransa ya ji farin ciki. Miƙewa yayin da ya kalli Sama ya ce mu je. Hanya ya nuna mata ganin tana tafiya a hankali ya riƙo hannunta yana faɗin mun gode. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.